Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba. Wanda marubuciya Miss Flower ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru Sadiq ya yi can kuma ya nisa ya ce Allah ya bata lafiya. Mom ce ta kalli Sadiq ta ce ashe iska take shi yasa ta yi ta ɓacin rai ɗazun ba gaira ba dalili, Allah ya sawwaƙa. Misalin 8 na dare Abulle ta buɗe ido, hamma ta saki ta miƙe ta ɗaki a guje. Mom da kallo ta bi ta tana addu'ar Allah ya sa ba iskar ba ce, ba su tafi ba. Tana tsaka da tunani Abulle ta sheƙo ciki a guje. Dining ta nufa tana dafa ciki, ci ta hau yi kamar babu gobe. Tana cikin cin abincin Sadiq ya shigo, kallonsa ta ta ɗauke kai, ta ci gaba da tura abincin. Tana gamawa ta cika kofi da ruwa sannan ta saki gyatsa. Ganin ta ƙoshi ya sa ta sauko daga dining ta ƙarasa kusa da mom ta ce wallahi mom da mugun fitsari na tashi ba don Allah ya sa na farka ba tsaf zan iya yi a kwance. Sai kuma abin mamaki ina gamawa wata uwar yunwa ta taso ni. Sai yanzu na ji wasu wallahi. Mom ta kalle ta ta ce to sannin ki dai. Ki dai kwanta da wuri kin san gobe za ki makaranta. Abulle ce ta dubi Sadiq ta ce don Allah ya Shahrukh Khan ka siyo min wannan abun mai yaji da anti ta sai min. Ban san yadda aka yi suka ƙare ba. Ta ƙare tana langaɓar da kai. Harara Sadiq ya watsa mata ya ce sai ki sa na siyo. Ya faɗa yana miƙewa gami da yi wa mom sai da safe. Next day. Misalin 7:30 Abulle ta sako cikin doguwar rigar kanti da 'yar ƙaramar hijabin ta falo ta tadda mom tana zaune bisa kujera tana lazumi. Tsugunnawa ta yi ta ce mom ina kwana. Cikin fara'a mom ta amsa mata da lafiya lau, kin shirya ko 'yar albarka? Abulle duban da ta kai kan dining ta ce ina shirya. Mom ta yi murmushi ta ce to a cici je ki ci abincin kafin Sadiq ya zo ya kai ki. Gyaɗa kai Abulle ta yi ta nufi dining, plate biyu ta sheƙare ta shaƙare da jollof ɗin kuskus. Ta hau ci ba ji ba gani, tana kurawa da black tea. Tana cikin cin abincin Sadiq ya shigo, gaida mom yayi. Sannan ya kalli Abulle da ke hannu baka hannu ƙwarya ya ce baƙauyiya. Ki hanzarta ni ina sauri ne. Abulle kalmar ta baƙanta mata don haka ta ɗago bakinta fal kuskus ta ce kai kuma mai kama da Kirista. Sadiq cikin fushi ya ɗauki remote ya kwaɗa mata sai kuwa a goshinta. Dafewa ta yi saboda tsananin zafin da ya ziyarce ta, kuka ta fashe da shi tana Allah ya isa ban yafe ba baƙin mugu. Mom cike da takaici ta miƙe ta bar wajen saboda maganar gaskiya ita yarinyar duk ta fara sine mata. Rashin kunyarta ya yi yawa. Tana shekara tsakanin 13 ta kalli Sadiq da yake wajen 30 ta mai irin zagin nan. Ai ba mai tarbiyya ba ce. A da ta yi niyyar gyara yarinyar tunda an ce ɗa na kowa ne, amma yanzu yarinyar ta soma fita a ranta. Sadiq ɗaukar jakar shi zai fice. Abulle da ke kuka ta yi zumbur ta bi bayan shi sai kumbure-kumbure take. Ganin ya buɗe mota ta yi sauri ta shiga. Kallon ta ya ce fitar min. Make kafaɗa ta ce billahi lazi ba zan fita ba. Sadiq ganin za ta iya ɓata masa lokaci kuma yana da tiyata ya sa ya fuski motar a guje. Saitin gate na makarantar ya tsaida motar tare da cewa fita. Abulle ta murguɗa baki ta ce ko baka faɗa ba. Haka ta ƙarasa cikin makarantar ranta a ɓace. Ofis ɗin principal ta nufa, yana ganin ta ya ce Zainab kin ƙaraso kenan, ina yayan naki? Taɓe baki Abulle ta ce oho masa ya fece. Ta ƙare tana jawo stamp ɗin da ta ga ya buga wa wata takarda, ɗauka ta ta dinga bugawa a teburin. Principal da yake duba takarda ya juyo cikin tsawa ya ce ke dalla ajiye ba ki da hankali ne? Abulle direwa ta yi nan fa wani haushi ya cika ta zuciyarta ta hau tafasa. Principal ya dube ta ya ce taso mu je na kai ki ajinku. Ya ƙare yana gaba. Abulle bin sa ta yi lokacin da suka shiga har an fara lesson. Wani seat ya nuna mata a tsakiyar wasu yara mata ya ce je ki zauna. Abulle ba ta tanka masa ba ta wuce ta zauna ba tare da ta tanka wa kowa ba. Principal na fita malamin ya juyo ya ce newcomer, what is your name? Abulle haɗa rai ta yi ta ƙi cewa komai. Jin ta yi shiru 'yan aji suka kwashe da dariya. Dariyar da ta ƙara fusata Abulle sai ta fashe da kuka. Haka ta yi ta yi har period ɗin wannan ta ƙare. Haka har aka fita break Abulle kuka take. Wadda take loko ce ta zo fita babu hanya, dole sai Abulle ta gyara. Buɗar bakin yarinyar ta ce ke 'yar ƙauye matsa min na wuce. Abulle banza ta yi da ita. Yarinyar ta saka rula ta ɗan zungure ta ta ce ke 'yar ƙauye dalla ki matsa. Abulle wani kukan kura ta yi ta hau naushin yarinyar tana ƙara ƙanƙance.
Tana ƙarawa kan ka ce kwabo nan jini ya fara kwaranya ma yarinyar daga hanci. 'Yan aji suka fara ihu suna faɗin aljanu aljanu. Nan wasu suka garzaya suka kira malamarsu, Islamic teacher ɗinsu ce. Ya samu ya raba Abulla da yarinyar da har ta sume. Sai ƙara ƙarmi take tana fizge-fizge. Za ta ƙara dukanta staff room aka wuce da ita, sai fizge-fizge take. Malamin addu'a ya fara mata yana mata karatu, wata iriyar kururuwa ta fara saki. Ta fara jifa da teburan da ke cikin wajen. Nan da nan malamai mata suka fara guduwa sosai Abula take ihu da kururuwa. Da ƙyar wani malamin PhD ɗinsu ya riƙe ta ya danne ta. Malamin Islamic ya yi matuƙar tsorata domin bai taɓa gamuwa da iskoki irin waɗannan ba. Dole ya ajiye karatu ya fara mata addu'o'in da za su lafa. Misalin 4 Sadiq ya ƙaraso makaranta dalilin kiran da principal ya yi masa. Kwance ya samu Abulla a seat ɗin baya tana ta bacci, principal sosai ya nuna rashin jin daɗi akan abin da iskokan Abulla suka yi. Sannan ya nemi Sadiq da ya kira mahaifin yarinyar da Abulla ta buga ya ba su haƙuri. Ya kuma ƙara da su tashi tsaye su nema mata magani. Sadiq ɗaukar ta ya saka ta a mota suka yi gida. Kafin su ƙarasa ta buɗe ido tana ta ƙwalalo idanuwa. Sadiq da ya ganta ta cikin madubi ya watsa mata kallon banza. Abulla ta ce, "Don Allah mai kama da Shahrukh Khan, yaushe aka tashi har ka zo ɗauka ta?" Sadiq ko kallon ta bai yi ba bare ya tanka zancen ta, haka har suka ƙarasa cikin gida. Da gudu Abulla ta kwasa ta ciki tana kiran Mom, na dawo. Mom da ke zaune bisa kujera tana duba newspaper ta ɗago ta kalle ta da murmushi kan fuskarta. Ta ce, "'Yan makaranta." Abulla zama ta sannan ta ce, "Wallahi ban sani ba. Kawai gani ne an tashi." Da mamaki Mom ta dube ta ta ce, "Kamar ya kenan?" Sadiq da ke jin hirar tasu ya ce, "Ina za ta sani tunda ta tada iska ta zane 'yar mutane." Abulla kafe sa da ido ta yi tana juya kalaman a zuciyarta. Can ta taɓe baki ta ce, "Oho," can ta matse musu. Duban Mom ta yi ta ce, "Mom, don Allah ki haƙuri. Na zo miki aiki amma ba na yin komai. Bari na ci abinci yau ki ga aiki a gidan nan kwaran kwatsa." Mom murmushi ta ce, "To 'yar albarka, je ki ci abinci." Tana miƙewa Sadiq ya dubi Mom ya ce, "Mom, in har ba za ki mai da yarinyar nan garinsu ba, to ya zama dole a nema mata magani. Don wata rana za ta iya kisan kai. Kin ga yarinyar da ta daka sai da ta sume saboda wahala. Gaba ba a san me za ta yi ba." Mom jinjina kai ta ce, "Yarinyar ce wallahi tausayi take bani, shi yasa nake kokwanton maida ta gida. Sadiq, don Allah an jima in ka huta ka kai ta gidan Malam Sunusi ya duba ta. Wanda ya yi ma Sultana gyaran karaya da ta yi shekarun baya. Ina za ka gane gidan?" Gyaɗa kai Sadiq ya ce, "Zan gane, Allah ya sa a dace dai." Da amin Mom ta amsa masa. Abulla ko da ta gama cin abinci sai ta dubi Mom ta ce, "Bara na hau na miki gyaran ɗaki. Tas zan ƙalƙale miki shi." Ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa. Sadiq ne ya ce, "Ke kin iya gyaran kuwa?" Abulla bata tanka ba sai gyaɗa kai da ta yi. Sadiq ya dube ta ya ce, "Ni ma ki gyara min sashi na yanzu. Zan ɗan fita, kafin na dawo ki gyara da kyau. Zan taho miki da Pringles ɗin." Abulla ta ce, Meye kuma furgun ɗin to?" Mom dariya ta Sadiq ya ce, "Abin nan mai yaji da kike so." Ai wani ihu Abula ta saka haɗi da daka tsalle ta ce, "Yanzun kuwa naka ma zan fara gyarawa, mu je ka nuna min." Sadiq cikin jin daɗi ya ce, "Yawwa, taho mu je. Mom, sai na dawo." Abulla suna tafiya tana faɗin, "Ai wallahi wannan furgun ɗin daɗi gare shi. Ban taɓa cin abu mai daɗi irinsa ba, kuma gashi kamar ƙanzo. Don Allah mai kama da Shahrukh Khan. Na ce wai shi ɗin ƙanzon mene ne?" Sadiq ya dube ta ya ce, "Ga ɗakin can, ki gyara da kyau," ya wuce. Abulla hararsa ta tana faɗi ƙasa-ƙasa, "Ɗan rainin hankali. Ya faɗan ƙanzon me yaƙi." Abulla ɗakin Sadiq ta shiga ta gan shi tsaf sai tashin ƙamshi yake. Riƙe haɓa ta ta ce, "O ni Abulle, yanzu nan ɗin ba a gyare yake ba. Ai kuwa zan masa gyara na ban mamaki." Tsintsiya ta ɗauka ta share ko'ina tas sannan ta ciko bokiti da ruwan kumfa. Tsintsiya ta sanya ta wankin kafet ba ji ba gani, bayan nan ta bi falon tana wankewa da tsintsiya da ruwan kilin. Ko da Abula ta gama sharce ruwan waje sai ta dawo don ta kunna fankar da ke ƙasan kafet ɗin. Ta kusa kaiwa ga makunnin wani santsi ya ɗebe ta, ai kuwa ta yi muguwar faɗuwa. Ta jima tana dafe da ƙugu sannan ta ce, "Wai da a ƙauye aka gani na faɗi da an yi abin kunya." Cikin sanda da dabara take takawa ta kai ga makunnin fanka ta kunna one. Tana faɗin, "Allah ya sa kafet ɗin ya bushe kan ya dawo."
Cikin taka tsantsan ta kuma haɗo ruwan kilin a bokiti da kofi da ɗan tsumma. Ta nufo wajen kayan kallonsa, receiver ta ɗauka ta tura cikin bokiti tana saɓe ta da tsumma. Sannan ta zaro ta ajiye ta a wajenta. Kallon TV ta ce, ke kuma ga ki gingima. Dole ake wanke ki a wajenki. Dole ki a wanke ki a wajenki. Dan ba za ki iya shiga bokiti ba. Kofin ta saka ta kamfato ruwa ta hau sheƙawa tana gogewa da tsumma kamar tana wanke mota. Ta jima sannan ta zube tana haƙi ta ce gaskiya aikin wannan da wuya. Miƙewa ta yi ta ƙarasa bedroom ɗinsa, duba wajen da yake ajiye agogonsa ta yi da ke kan mirror, sannan ta ɗebo su. Har za ta watsa su cikin ruwan omo ta ce kai, tunda ma ba su yi wani datti ba, bari na goge su da tsumma, in ya so na ce na wanke. Ta faɗa tana saka tsumma ta goge su sannan ta maida wajensu. Toilet ta shiga, idanunta ne ya sauka kan robar shampoo ɗinsa. Ɗaukowa ta ce ni Abulle 'yan birni sun fiye sanabe. Yanzu bayan abun wanka, bayan abun wanke kwanuka wai shi Molin Fresh har da na wanke bayi. Ta ƙarashe tana taɓe baki, buɗewa ta yi ta zuba kusan rabi sannan ta zuba ruwan wanke bayin. Ta yi ba tare da ta ɗaure ba sannan ta fito. Ta ɗane gado tana tsalle tana faɗin jar uba. Oh, wai ni Abulle 'yan birni kuwa za su shiga aljanna? Anya ba suna ƙarar da jin daɗinsu ba ne? Ji gado mai laushi haka jama'a. Miƙewa ta yi ta hau karkaɗe gadon, bayan ta gama kuma ta tuma a kai ta fara bacci. A gajiye Sadiq ya dawo zai shiga part ɗin Mom, sai kuma ya yi kwana zuwa ɓangarensa. Bakin ƙofar shiga falo ya ga uban ruwan kumfa ya taru, bai yi aune ba ya jefa ƙafar shi. Wani ɓacin rai ya ji don ruwan har ya fantsalar masa a jikin wando. Da takalminsa ya shiga, slippers ɗin da yake yawo cikin falon ya saka. Ai kuwa ya ji uban ruwa, kasancewar slippers ɗin sau ciki ne. Tsaki ya ja ya zuba ruwan yana bari na ya ja ya zub da ruwan yana bari na ɗauko mofa. Ya zura takalmin, ai kuwa wani santsi ne ya taɗiye shi. Kasancewar takalmin ƙasansa sumul-sumul ne ga kuma ruwan kilin da tiles. Rim Sadiq ya faɗi. Dafe ƙugunsa ya yana wannan yarinya an yi mahaukaciya. Ni ma da gangan na saka ta aiki. Ai na san wawiya ce. Haka ya miƙe yana ɗingisawa. Kafet ya taka, ai kuwa ya ji ƙafarsa lintsum cikin ruwa. Wani irin mugun ɓacin rai ne ya ziyarce shi. Bai ma bi ta mofa ba ya nufi hanyar waje. A fusace, ruwan kilin ɗin da ya ɗebo a takalmi kuwa suka kuma ƙwace shi. Ya zame ya tafi su bai tsaya ba sai wajen TV stand ya bugu da ita. Dafe hannunsa da ya bugu sosai ya yi ya rintse idanunsa, azaba na ratsa shi har kwanyarsa. Idonsa sun kaɗa sun yi jajir. Juyawar da zai yi, idonsa ya sauka kan risibarsa da ke tsamo-tsamo cikin ruwa. Saurin ɗaga ta yi sai ya ga ruwan ta cikinta yake ɗiga. Wani malolon baƙin ciki ne ya cika sa, miƙewa ya cikin dauriya ya bar sashin. Yana ɗan ɗingisawa har ya ƙarasa sashin Mom. Bai tadda ta a falo ba, don haka ya wuce ɗakin da yake da tabbacin na Abulle ne, bai same ta nan ba. Ya dawo na Mom, da sallama ya shiga sai ya tarar da Mommy tana ninke kaya. Cikin fushi sai huci yake ya ce Mom, ina wannan daƙiƙiyar 'yar aikin da kika ɗauko? Mom kallonsa ta yi cike da mamaki sannan ta ce ai bata dawo ba tunda ta tafi sashinka. Lafiya na ganka a birkice haka? Bai tanka ba ya juya ya fita sashinsa ya koma ya zarce bedroom ɗinsa. Kwance ya tadda Abulle sai zuba munshari take ta yi ɗaiɗai bisa gadon. Hannu ya saka ya finciko ta, ai kuwa ta mako ƙasa da ƙarfi. Cikin tsananin fushi ya wucewa, don ubanki ba ki da hankali za ki min wannan haukar a ɗaki? In ba za ki gyara ba ki bar shi man, amma na me za ki lalata min wuri? Abulle da zafin buguwar da ta yi ke cinta ta ce yanzu Shahrukh Khan fi sabilillahi na gyara maka waje da kyau ka wuni da masifa. Ka ga baƙar wuyar da na ci wajen aikin nan kuwa? Cike da takaici Sadiq ya ce don uwarki fita, kuma goben nan za ki koma inda kika fito. Dafe kai ta yi. Abulle dafe kai ta yi ta fasa ihu sannan ta fito waje tana ta kuka tana kwarara ihu. Haka ta ƙarasa har sashin Mom tana faɗin ya kashe ni, wayyo ni, wayyo ni, Hansatu ki cece ni. A kiɗime Mom ta sako tana faɗin me ya faru, me ya yi miki? Abulle cikin kuka da shashsheƙa ta ce cewa ya tsane ni sai ya maida ni ƙauye. Sannan ya min mugun duka ya ta ƙwallo da ni yana maka ni jikin gado. Ina tunanin ma ya karya min ƙashin baya. Wayyo Allah na. Mom cikin ɓacin rai ta ce to uban me kika masa da zai ce ya tsane ki? Wani dalili ne zai sa ya miki wannan dukan? Abulle ta kyaɓa baki ta ce wai saboda gyaran bai masa ba kuma na ce zan kuma gyarawa amma bai saurare ni ba.
Cikin fushi Mom ta latsa lambarsa ta ce, ka zo nan yanzun nan, ina neman ka. Bata saurare shi ba ta kashe wayarsa. Sadiq haka ya nufo fat ɗin, har yanzu ransa bai daina tafarfasa ba. Zaune ya tadda Abulle kan tantagaryar tiles tana ta sheƙa kuka kamar an mata aiken mutuwar iyayenta. Tsaki ya ja ya dubi Mom da ta haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, Mom, kin ga yadda wannan daƙiƙiyar yarinyar ta lalata min ɗaki? Mom cikin fushi ta ce masa, dakata, kai yanzu kana namiji ƙato da kai, ka ware ka dinga tamura da wannan 'yar ƙanƙanuwar yarinyar, haba Sadiq. Ai ni ban taɓa tsammanin hakan daga gare ka ba. Wannan rashin imanin har ina fi sabilillahi. Sadiq cike da mamaki yake duba Mom ya ce, ce miki tai na dake ta? Mom watsa masa kallon banza ta ce, ƙarya za ta maka ne? Girgiza kai ya ce, Mom, Allah ya huci zuciyarki. Mom gyaɗa kai ta sannan ta ce, daga rana irin ta yau kada ka kuma maimaita shashancin da kai. Zuwa anjima kuma in ka huta kada ka manta za ka kai ta wajen malam. Gyaɗa kai kawai ya yi zai fice, idonsa ya sauka kan Abulle da ke masa gwalo. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.